Bata kisa. Babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ɗago kai da sauri, hawaye na bin kuncin shi, ya ce, "Mommy, ki daina please." Tana mai kallon takaici ta ce, "Na ƙi in daina ɗin. Bugu na zaki komi ita Hanifar ko bata gogayya da mazan? Kana saurayinka sai ka samu yar yarinya mai secondary ka je kai tare nan abinka. Ba wacce ta gama gogewa ba, wacce baka isa ka sa ta ko ka hana ta ba." Zuciyar shi tana ta tafasa yadda Momi ke wulaƙanta Hanifa. Ya ce, "Amma Momi, ke ma Daddy a school ɗaya kuke." Sannan ta katse shi, "Ɗin dan ubanka, school ɗaya muka yi da shi, amma secondary ai kuma na je na shiga cikin mazan, kai kuma taka matar na ce ba za ta shiga ba." Yayi ta kallonta yana hawaye ce, "Momi, Hanifa kamulalla ce, Hanifa mai tarbiyya ce da tsoron." Ta ce, "Yi min shiru nan, mara kunya, mara wayo, ina tarbiyyar take a nan? Yarinya ido tsaye tana magana da sa'ar ubanta. Ai na sa ka'ida kanka zaka janye na mata, ashe ba haka ba ne. Ni ina ma zan yadda a yi wannan haɗin? Yadda duk 'yan jam'iyya suka ji haushin tattaunawar, ni ma sai abin ya shafe ni." Muhsin ya tashi yana kuka ya fita daga fat ɗin. Yana fita daɗin shi na niyyar shigowa ya riko shi jikin shi ce, "Me kake wa kuka, Muhsin?" Muhsin yana kuka ce, "Daddy, Momi ta ce ba zan auri Hanifa ba, kuma wallahi Daddy ba zan iya ba, ina son ta sosai." Daddy ya ce, "To me yasa ta ce hakan?" Muhsin ya rage murya ce, "Saboda ita ce ta gabatar da shirin siyasa ce ko ta'addanci. Momi ta ce da ita da iyayenta duk mahaukata ne." Daddy ya murmushi don ko shi ya ga shirin, shi kuma ba ƙaramin burge shi yarinyar ta ba. Ya ce, "Ka share hawayenka, Hanifa taka ce, mu je na ga momin taka." Momi da ke bakin ƙofa ta ce, "I ai gani nan, kuma fa ba zai aure ta ba." Daddy ya ce, "Mu shiga ciki." Ya ja Muhsin saka shiga ciki. Suna zuwa saman kujera, yana ƙasa yana ta ajiyar zuciya. Daddy ya kalli Momi ya ce, "Hajiya, ki bar shi a ruwan da yake so, yarinyar dai ba ta da makusa daga ita har iyayenta, ke ma kin sani. To ki bar su tare tunda suna son junansu." Mami ta ce, "Alhaji, har sai ka yarda da wannan haɗin, sai aure daga shi har ita aje a kashe su?" Daddy ya ce, "Suwa za su kashe su? Ai mutum baya mutuwa sai kwanan shi sun kare." Mami ta ce, "Ko ma dai me, ni ina son ɗana, ba zai aure ta ba tunda ban ga tsiyar da zai kwasa jikinta ba." Daddy ya yi wa Momi wani kallo sannan ya ce wa Muhsin, "Ka mata maganar, ya kuka yi da ita?" Muhsin ya ce, "Ta ce min za ta daina yin aikin gidan TV ko rediyo da mun yi aure." Daddy ya ce, "To ka je ka fara shirin auren ku, domin yau ɗin nan zan gama duk abin da zan yi, goben nan za mu je biɗar maka aurenta. Shikenan ta daina yin shirin gaba ɗaya." Muhsin ya ji daɗi sosai. Kafin ya ce wani abu Momi ta ce, "Wallahi ban yarda ba Alhaji. Ya za a yi karɓa bin bayan abin da ka san yana da matsala? Ni fa ban amince ba, kuma in dai ka ce sai an yi." Ta yi shiru ganin fitowar shugababbiyar diyar ta Amra, don ko ba ta musayar magana da Daddy a gabanta, saboda ita ma kar ta riƙa yi wa mijinta in ta yi aure. Dan ita komai irin na Momi take yi, ita ma ta ce siyasa za ta yi, amma Momi a gaban Muhsin komai faɗa take yi saboda wai yana namiji. Amra ta zo ta zauna kusa da Daddy ta ce, "Daddy, idan mace na ɗaga murya wa mijinta tana sa yansa da shi, tana da zunubi?" Dukansu sai kallon ta suke har Muhsin, sun yi mamakin tambayar. Daddy ya yi murmushi zai magana, Momi ta karab ta ce, "Bai sani ba dan ubanki, tashi ki ba wa mutane wuri." Daddy ya kalle ta ya ce, "Ai ba ke ta tambaya ba." Da alamu Daddy yana da sauƙin kai, dan ko yanayin maganarsa ba daga murya kamar dai Muhsin. Ya kalli Amra ya ce, "Tana da laifi mana saboda mijinta." Momi ta ce, "Ke dan ubanki, ban ce ki tashi ba ne ki bar wurin nan." Amra ta mai da kallo kan Momi ta yi galala dan bata san ko me suke ba. Sannan ta ce, "Momi, assignment ne aka ba mu a school, kuma wallahi malam ya ce zagi bai da kyau. Duk wanda kaga ya cika zagi to fasiki ne." Da Daddy da Muhsin me za su yi ba dariya ba? Momi kawai ta kule sosai tana son ta yi zagin, ta cije ta bar shi don su yanzu ta fahimci illar shi. Shi ma ta ce, "To Amra, uwarki fasika ce, kin ji ko?" Ta tashi ta haye sama fuska gumbure, duk suka bi ta da kallo. Muhsin sai gumtsa dariya yake. Daddy ya ce, "Amra, me yasa zaki ce haka a gabanta?" Amra ta kalli Daddy ta ce, "Wallahi Daddy, haka malamin mu ya ce, shi yasa a school ɗinmu da an yi zagi sai a ce ya hadi kallahu. Kuma ko jiya sai da muka yi wani hadisi da manzo ya ce la'anallahu man la'anal walidayhi. To Daddy, kullum shiru kawai nake, amma yau na ga Momi zagin nata yayi yawa dan ran tana ɓace." Daddy ya ce, "I, amma ba haka zaki ce kai tsaye ba. Ita mahaifiyar ki ce, ko a makaranta ba a faɗa muku ku yi wa iyaye biyayya ba? Kuma in za ku yi masa magana, ku yi musu magana mai taushi." Ta ɓata fuska ta ce, "I Daddy, bari na je na bata haƙuri." Ta tashi, Daddy ya jawo ta ya ce, "Zauna, ba yanzu ba saboda ranta yana ɓata, ki bari ta an sauko." Amra ta zumburo baki kamar wata 'yar tanyas. Daddy ya kalli Hussein ya ce, "Ka naɗa namban daɗin Hanifa, I lose mine."
Muhsin ya ce, "I." Daddy ya miƙa mai waya ya ce, "Samin ita ka yi saving da minista." Muhsin ya amsa ya saka ya yi saving ya miƙa mashi. Daddy ya ce, "Ka je ka fara shiri don na san ko ta auren ku ba zai kai ba." Muhsin yana shafar su ma ya ce, "Thank you, Daddy." Ya tashi zai fita, Amra ta yi tsuwa tana murna ta ce, "Yaya na zai angwance." Ya jiyo ya harare ta ya ce, "Marar kunya." Ta yi dariya ta ce, "Yaya angon an ta Hanifa." Bai ba ta amsa ba ya fita daga part ɗin. Daddy ya ƙara kallon Amra ya ce, "Kar ki sake kwatanta abin da kika yi yau." Ta ce, "To, Daddy." Daddy ya tashi ya haye sama wurin Hajiya Halima. Tana zaune tana waya ya shigo, bai ji komai take cewa ba, amma yana shigowa ta ijiye wayar. Daddy ya zauna gefenta, ta mai da fuska gun su ya riko ta ya ce, "Haba my love, yayi zafi? Ki yi haƙuri to." Mommy ta ce, "Ya za a yi gaban shi ka nuna cewa ban isa ba? Na ce kara abu ka ce sai an yi. Ni fa rayuwar shi nake tunani. Ka san Allah ba za su ƙyale yarinyar nan ba nan kusa ko nan gaba, sai sun wa rayuwarta illa." Daddy yana ta kallon ta ya ce, "Su suwa kenan?"
Mommy ta turo baki ta ce, "Su 'yan Boko Haram da ke da nafas ɗin." Daddy ya ce, "Su fa 'yan siyasa." Mommy ta ce, "Wannan kuma ban sani ba." Daddy ya ce, "Ai kafin 'yan Boko Haram su gani, 'yan siyasa suka fara gani. Ni dai dan Allah kar ki takura wa Muhsin, yarinyar nan tun suna yaya yaya suke tare, mu da iyayenta an san juna, amma yanzu saboda gabatar da shiri sai komai ya lalace. Ki yi tunani fa, Hajiya." Mommy ta ce, "To ni ina ruwa na? Ni dai rayuwar ɗana kawai na sani. Kuma tunda ka ce sai ya aure ta, a bar shi a haka ya aure ta, amma wallahi kafin bikin ko bayan bikin wani abu ya samu ɗana sai ka rabu da ni." Daddy ya murmushi ya ce, "Ba abin da zai faru, kuma in ba ke ba Hajiya, wa ke neman saki at this old age? Ki dai masa addu'a akwai, amma ni da ke mata raba." Ta harare shi ya mayar da abin wasa ya fara tsokanar ta, duk da dai baya jin daɗin kalamanta wani lokaci. Muhsin ya koma ɗakin shi ya kwanta, sai kuma tunanin maganganun Mommy yake yi na baka isa ka sa ko ka hana ta ba. Sai yake ga maganar ta gaskiya ne, wani kuma ɓangare na ran shi yana ƙaryata hakan. Ƙarfe 2 Hanifa ta koma gida fuska ba walwala, tana jin jikinta somehow. Tana shiga ɗaki ta haye bai ta kira Muhsin a karo na biyar, yana cikin moto time ɗin amma bai ɗaga ba. Ta yi shiru tana tunani, tana jin kamar ta kuka saboda ba ta son ɓacin ran Muhsin ko kaɗan, bare yanzu da ya yi fushi da ita. Ta kasa haƙura ta tura mai text. Zuciya zafi, rai kuna, jiki ba daɗi saboda laifin da na aikata, ƙafafuwa na akan gwiwa na, ka yafe min, komai lokaci ne. Ta tura masa. Ya riga ya isa wurin abokinsa ya buɗe saƙon, ganin abin da ta ce ya sa ya ce, "Ya it is time." Yana ganin kamar za ta yi farin cikin hakan zai rage mata raɗaɗi. Tana ganin text ɗin shi ta ƙara shiga tashin hankali. Ta ƙara kiran shi ya gani ya mai da wayar silent gaba ɗaya. Suka ci gaba da labarin bikinsu da abokinsa. A gida da Muhsin ya kira abban Hanifa, bayan sun gaisa ne ya gabatar da kanshi, duk da sun san juna suka yi gaisuwa ta mutunci, sannan Daddy ya nemi izinin za su zo maganar auren su Muhsin. Abba ya ce ai ba komai, ko goben za su iya zuwa saboda yana gida gobe. Daddy ya godiya ya kashe kiran, ya nemi layukan yan uwansa da za su je nema masa auren ya faɗa musu. Shi ma Abba abin da yake nan, sannan ya faɗa wa mama, ta yi farin cikin hakan ita ma. Ita dai Hanifa bata san ko me suke ciki ba kuma ba su faɗa mata ba. Wasa wasa har dare Muhsin bai sauko ba, hankalinta ya ƙara tashi. San bacci ya ki ɗaukar ta, shi ko bacci ya sha abin shi kuma ya yi mata hakan a matsayin horo ne. Dan ya san dole za ta shiga damuwa. Da safe Hanifa ta shirya ta tafi wurin aikin ta, duk gidan sun ga canjin ta. Sai ta ce masa ba ta jin daɗi ne. A Freedom ko sai tallar shirin gobe Asabar suke yi aka nuno Hanifa a zaune. Ta ce, "Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, muna gabatar muku da sabon shirin mai suna Dandalin Masoya." Sai aka nuno kawarta Asiya tana tafiya tana matsowa gaban TV sosai. Ta ce shiri ne da zai ba masoya damar isar da sakonsu zuwa ga masoyansu. Tuntuni suke tallar shirin masoya ko a gagari suke a fara su baje tasu basirar soyayya su isar da sakonninsu ga masoyansu. Hanifa bata daɗe da barin gida ba, baki suka sauka gidansu da kaya niki-niki. Yan uwan Abba suka amshe su da hannu biyu, ba jimawa suka fara abin da ya tara su. Kwas dukkan su alhazawa ne masu ji da nera. Bayan addu'a suka nema Muhsin auren Hanifa, nan take ko aka ce an bashi. Suka yi ta godiya sannan suka fara shawarar saka rana. Sai da suka tsaya suka yi shawara sosai tsakaninsu sannan aka sa rana nan da sati 3 kacal masu zuwa. Ba su yanke sadaki ba, yan uwan daɗin Muhsin suka bayar da miliyan 5, miliyan 4 ta gani ina so ne, miliyan 1 sadaki. Ga kaya da suka zo da su na saka rana, buhun goro ya kai 5, suka ta manya-manya masu tsada sosai da su sweet. Su ma 'yan uwan Abba suka gama meeting tsakaninsu sannan kowa ya tafi. Yau dai kowa ya san Hussein dole ya farin ciki, gaba ɗaya ji yake kamar yau ne ɗaurin auren. Amma duk da haka bai kira Hanifa ba. Har 'yan uwan Daddy suka dawo da labari mai daɗi, Muhsin ya ta murna, Mommy kan ba yabo ba fallasa. Muhsin ya koma ɗakinsa ya tura wa Hanifa sako kamar haka: "Very soon or later You will be mine. I am very happy, alhamdulillah. Ya tura mata. Lokacin tana aikin ta bata sani ba har ta gama abin da take yi ta koma gida. Da shigar ta antinsu ta fara tsokanar ta, "Amarya, ba kya laifi ko kin kashe dan masu gida." Hanifa ta yi dariya ta zauna ta ce, "Anti, yau farin ciki kike ji halan abban mu zai ƙara aure?" Antin ta yi dariya ta ce, "Ai dole mu yi farin ciki, kai za ta angwance da Muhsin nan da 3 weeks." Hanifa ta fiddo ido ta yi dariya ta ce, "Anti, me kike cewa?" Tana ta murmushi. Antin ta ce, "In marar kunya." Sai wani dariya take. Hanifa ta tashi da sauri tana ta farin ciki ta shige ɗakin ta ta faɗa kan bed. Tana ta murna. Can zuwa ta ɗauko wayarta tana so ta kira Yusra. Message ɗin Muhsin da ta gani ya sa ta yi saurin shiga ciki. Tana gama karanta ta saki murmushi ta ce, "I love you." Ta fara kiran Yusra, suka rungume da murna suna tunanin bid'ar da za su yi ga bikin. Kiran Muhsin ya shigo, tana gani ta mai Yusra ban kwana. Wani kiran nashi na ƙara shigowa ta ɗauka, bata ɓoye murnar ta ba, tana ɗauka ta ce, "Mijina har aljanna." Ya saki dogon murmushi cikin zazzakar muryar shi mai sanyi ya ce, "Matata har a aljanna in Allah ya so." Ta yi dariya ta yi shiru, shi ma ya shirin. Can zuwa can ta ce, "I'm sorry about yesterday." Ya katse ta ya ce, "Don't say anything, komai ya wuce, it is time, kuma zai wuce, just keep praying, ni ma zan taya ki." Ta ce, "Thanks," murya very slow tana jin nauyi. Ya murmushi ya ce, "Karki damu kanki, maybe shirin alheri ne gare mu, gashi har an mana baiko." Ta yi murmushi suka ci gaba da fira. Suna fira ta ce, "Wannan karan zan tambaye ka ne in ka amince tun kan na fara. Gobe za mu fara gabatar da wani shiri ni da kawar aiki na, Dandalin Masoya, ina fatan ba matsala." Me gajeren murmushi ya ce, "Ba matsala insha Allah, aiki dai ba wanda zai taya tun da matar wani ce, kuma ba a neman aure akan aure." Sai dariya ta ce, "My precious, ba wanda zai taya 'cause ka san matar taka ba ta da kyau mammu." Ya katse ta, "Stop it please." Yana jin zafin maganar ya ce, "Ke mai kyau ce happiness. Bayan nan kuma kina da kyan hali da zuciya, daga cikin jerin masu kyan duniya dole kina ciki." Ta yi sassanyen murmushi ta ce, "I'm beautiful tun da mijina ya ce min hakan, kuma ba wata sai ni, is that so?" Yayi dariya suka ƙara fira. Can zuwa ya ce, "I'm sleepy, sai an jima." Ita ma tana jin barcin ta ce, "Me too, bye." Suka yi ban kwana. Ranar kowa cikin farin ciki, musamman gidan su Hanifa da kuma aka sawa Rice biki da diyar Aminan Abba za a yi biki rana guda. Da daddare sun sha fira a makale da waya suka yi bacci. Tun asuba Muhsin ya kwaɗa wa Hanifa kira, ita kanta sai da ta yi masa complain cikin raha. Da la'asar Hanifa ta tafi aiki, suka fara hidimar shirin da za su gabatar. Karfe 4 aka nuno su a TV suna zaune a seat da table gabansu da wayoyi. Nazir tun da ya ga sallar yake jiran yau, yanzu haka yana gaban plasma TV da ke ɗakin shi yana ta kallon Kairat ɗin shi yana jin daɗi. Asiya ce jagoran shirin, ta ce, "Masu kallon barkanmu da wannan lokaci. A cikin sabon shiri namu Dandalin Masoya, shiri ne da zai baku damar isar da sakonku zuwa ga masoyanku ko zuwa ga waɗanda kuke so, wanda ni da ƙawata Hanifa za mu riƙa kawo muku a kowane sati." Hanifa ta ce, "Shirin na maza da mata ne, zaki isar da sakonki ga masoyanki ko ka isar da sakonka ga masoyiyarka." Asiya ta yi dariya ta ce, "Sai ku nemi mu a nan ba kamar haka. Ga sunan da ke kan sikirin ɗin TV ɗinku, maza daban mata daban." Asiya ta mai da kallonta ga Hanifa ta ce, "Kina ganin mata za su shigo cikin shirin nan kuwa don kunya ko suna ganin rashin dacewar hakan?" Hanifa ta ce, "Sosai ma kuwa." A haka dai ta bata amsa. Sai da ta gama bata amsa Asiya ta ce, "To maza fa, kin san su ma akwai masu kunya." Hanifa ta yi murmushi ta bata amsa kamar yadda ta bata da farko. Haka mutane suka dinga kira suna faɗin ra'ayoyinsu. Hatta Nazir da yake zaune sai da ya kira wayar. Nazir yana jin an ɗauka ya sauke karamar ajiyar zuciya ya ce, "Sunana Nazir, zan miƙa saƙona ne zuwa ga masoyiyata." Asiya ta ce, "Muna fatan masoyiyarka na tare da mu." Ya ce, "Ƙwarai kuwa, ko ita ce mafi kusa da shirin." A hankali ya ce, "Zuwa ga hasken rayuwa ta Kairat, kai alkhairi ce a gare ni da duk musulmai. Shi yasa kika cancanci wannan sunan. Tun ranar da muka haɗu na kamu da tsananin sanki. Daga ranar kika kwashe duk tunanina, kika tafi da duk wata natsuwa ta, bani tunanin komai sai naki. Shigowar ki cikin rayuwata ya zama silar murmushi na da ni da ƴan uwana. Ba ni da wanda nake so sama da ke. Zaki zama a zuciyata har ƙarshen rayuwata. Ke ce ƙarfi na, ke ce sinadarin rayuwata. Hanifa, ina son ki so mai tsanani. Ke ce ƙarfi na, ke ce sinadari na. Hanifa, ina son ki so mai tsanani." Asiya ta zaro ido tana dariya ta ce, "Dakata, dakata, kar dai ƙawar aiki na ta yi kasuwa." Nazir ya yi murmushi mai sauti ya ce, "Ina son ta kuma zan ci gaba da son ta har ƙarshen numfashi na. Ku huta lafiya." Ya kashe kiran yana jin mugun daɗi. Muhsin ya ɗaura fuska yana jin mugun kishin saƙon, mutane ko ihu kawai suke da alamun shirin yana musu daɗi. Momi kuma sai ƙara ganin rashin dacewar Hanifa da Muhsin take, Amra ko sai dariya take tana jin daɗi. Asiya ta kyalkace da dariya ta kalli Hanifa, ita ma sai dariya take hannunta akan bakinta.
Shi ma matashin da ke restaurant sai kallon ta yake, dariyar na burge shi. Asiya ta ce, gaskiya ke zaki buɗe wa mata ƙofa tunda kin samu wanda ya taya don su samu ƙarfin gwiwar kira. Hanifa ta ɗan harare ta tace, wannan ba damuwa ba ne, 'cause na ji saƙon Nazir har a zuciyata. Nazir da ke gefe daɗi ya kama shi, yana ta sakin murmushi yana so ya ji me za ta ce. Hanifa ta yi murmushi ta dukar da kai don ba yadda za ta yi ne da ba za ta ce komai ba. Ta ɗago da murmushi a fuskar ta ce, kowace soyayya da kake gani tana samuwa ne a bisa wasu dalilai. Saboda haka ina son bayyana maka cewa ina son ka saboda kai ne dama wanda zuciyata ta daɗe tana jira. Zan kasance tare da kai a duk inda na shiga, ina son ka. Tunda ta fara, Muhsin ya kashe TV din gaba ɗaya. Abokinsa ya kece da dariya ce, wallahi sai na gani wannan kalamai. Haka ya sake kunna. Muhsin fuska ɗaure yake kallon ƙaramin bakinta da ke motsi yana faɗawa wani love. Nazir ko yau ita ce best rana a rayuwarsa, banda zuciyarsa fuskarsa ma ta nuna hakan. Shi yasa ma ya rikodin tun daga fara maganar ta yi saving saboda tarihi da kuma kunnawa a duk lokacin da begenta ya motsa. Shi ko matashin murmushi kawai yake yana ƙara kallon idanuwanta da suka fi tafiyar da shi yadda take amfani da su. Momi ta ce, sauna ko waye ko jakin makarantar firamare ne dai kin faɗa masa kina son shi, wawa marar kamun kai. Amra ta kalli Momi ta turo baki. Asiya ta kece da dariya ta ce, amazing, wallahi ƙawata kin iya kalaman so, ina fatan nima in samu wanda zai taya. To Malam Nazir, ka ji saƙon Kairat taka. Hanifa ta yi murmushi, tabbas akwai alamar tambaya akan shi, ko dai ya san ta, ya san ana ce mata Kairat, ko ya ji labari. Asiya ta ce, muna fatan wannan shiri ya kulla wasu soyayyar da za su kai ga aure. Duk masoyan da suka yi aure dalilin haɗuwa a nan akwai gift da Freedom suka tanadar. Kiran da ya shigo ne yasa ta ce, mun samu mace a karo na farko. Assalamu alaikum, da wa nake magana? Ta ce, Maryam ce, masoyiyar Hassan baban soyayya. Asiya ta yi dariya ta ce, to sarauniyar Hassan, Hassan na sauraron ki. Cikin siririyar muryar ta ce, zuwa ga muradin zuciya ta Hassan, idan har za a tambaye ni wanda nake fatan na aura, amsar da zan bayar kai ne. Su Hanifa suka kwashe da dariya a tare. Asiya ta ce, yau ranar ta ku ce masoya, ku kira masoyanku ku sanya su farin ciki a ko ina suke a faɗin duniya. Ta ce wa Hanifa, kina ganin iyaye za su ji daɗi su yi marhaban da wannan shirin? Hanifa ta ce, i za su yi, domin ko na san za su so farin cikin yaransu, duk da dai abu ne sabuwa al'adar mu, amma ina ga hakan hanya ce ta ƙara ƙarfafa mu masoya don su nuna a duniya cewa suna son juna ba shakka. Sannan zai iya zama silar auren wasu, amma dai tabbas akwai waɗanda za su yi hakan bai yi ba. Kira ne ya shigo, Asiya ta ɗauka ta ce, assalamu alaikum, wa ke magana? Nan dai suka ci gaba da tattaunawa akan wannan shiri nasu. Daga ƙarshe ta ce, masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen shirin yau, sai ku tarba wani satin a daidai wannan lokacin don sake kasancewa da wannan sabon shiri na mai suna Dandalin Masoya. Amma a yanzu ni Asiya Habib da ƙawata kai da ɗan Nazir nake cewa sai wani makon. Ta yi dariya. Hanifa ta yi dariya ta ce, baki da kyau. Sannan aka ɗauke shirin. Muhsin a murtuke, Nazir farin ciki, matashin saurayi bege. Ana ɗauke shirin. Hanifa ta harara Asiya ta ce, yau kin taɓo Precious, don me zaki min haka? Asiya ta yi dariya ta ce, hakan ne daidai, ba gashi kin buɗe wa mata ƙofa ba, kuma kika sani ko Nazir ke da rabo ba Muhsin ba. Hanifa ta yi dariya ta ce, Allah ya haɗa ki da Nazir, ni kan Precious is okay for me. Asiya ta ce, no, ba dai baban soyayya kika ce. Ta yi dariya ta ce, wallahi gayan ya burge ni. Hanifa ta ce, kuma kun yi mat sai ku haɗu a kwaryar soyayya a dama ku da ludayin masoya. Suka kwashe da dariya su duka. Muhsin ya cika sai furzar da iska yake, abokin shi na ta mishi dariya ce, abokina ka ƙara himma, dis Nazir ba ƙarya ƙwace maka ita ba zai yi wuya ba tunda ta ce shi take jira. Muhsin ya dalla mai harara ya ja tsoki ya ce, my happiness ba irin matan nan ba ne, wannan shiri ne kawai, kuma ta faɗa haka ne saboda masu kallo, ba wai har zuciya ba. Matashi ya fita, abokin shi na ta masa shakiyanci. Yana fita ya shiga mota ya nufi gida. Bayan ya isa ya fito ran shi ɓace, har zai wuce part ɗin shi sai kuma ya nufi na Momi. Yana shiga, Momi da suke zaune ita da Amra duk suka ɗago suka zuba mai ido. Amra na murna tun kafin ya zauna ta ce, yaya, wani ya kira Anta Hanifa ya ce he love her, ya faɗa mata kalaman soyayya, shine ita ma ta faɗa masa gaskiya yaya kayi dace, Anta Hanifa ma ta iya love message. Tana ta dariya take magana. Gaban Muhsin ya faɗi, yayi sauri ya ɗago ya kalli fuskar Momi. Momi matan ɗazu shi take kallo. Suna haɗa ido ya ɗauke nashi. Momi ta ja tsoki ta ce, ita wannan ita ce mai tarbiyya, ta fito gaban duniya tana ce ma wani tana son shi, shi take jira, tana koya wasu yin hakan shine tarbiyya. Wallahi Muhsin ya kamata ka sauya tunani saboda baka yi zaɓen macen arziki ba, sai shegen baki kamar bakin zunubi. Amra ta yi taraf Karaf ta ce, "Inna lillahi." Hannunta rufe da bakinta don kar ta yi irin na nan. Muhsin irin shi da wuri yake kallon Momi duk time ɗin da ta aibata ta, Allah kaɗai ya san yadda yake ji. Ran shi ɓaci ya juya zai fita daga part ɗin. Momi ta ce, "Duk so mun taɓa ne wannan, tunda baki bin maganar uwarka sai abin da zuciyarka take so za ka yi." Bai tsaya ba ya fita, zuciyar shi na zafi, ya shiga sashen shi ya faɗa kan bed yana huci. Ba jimawa wayar shi ta fara ringing, ya fito ta yana tunanin Happiness ce, maimakon ya ga sunanta sai ya ga Soulmate. Ya sauke ajiyar zuciya kusan sau biyu don ya yi calming kanshi, sannan ya ɗauka ya kara a kunne. Hafiza tana murna ta ce, "Soulmate, guess what? Ina Sokoto, na zo bikin wata friend ɗita. To yanzu ga na hanyar zuwa gidan kukos, a nan zan kwana, ka faɗa wa Momi za ta yi baƙuwa." Rere tana magana ba tsayawa bare jin numfashi.
Yi murmushi ya ce, "Wai baki faɗa min batun kafin ki zo?" Ta ce, "I'm sorry, na so na yi surprising ɗinka, ba wani abu ba. Baka ji daɗi ba?" Ya sake murmushi ce, "Na ji, zan faɗa wa mom ɗin, sai kin zo." Ta yi dariya ta kashe kiran. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.